Rigimar masarautar Kano ta juye ta zama rigimar Izala da Tijjaniya.
Sharrin Sunusi in ka kasa 100 da na Aminu, na Sunusi 99 ne sharri. Na Aminu Ado Bayero ɗaya ne.
Ba na so in shiga cikin siyasan wa aka sa wa aka cire me aka yi da sauransu, wannan ya fi ƙarfi na a matsayina na talakan waɗannan sarakuna. Amma dai na san a elementary ilimi na sanin doka, na san gwamna na da haƙƙin yayi wannan.
Zai riƙa ƙarfafa bid'a ya rusa sunna kuma jahilai su yadda. Saboda me? Saboda an ɗauke shi malami.
Irin su Khalifa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano, wanda ba a Najeriya ba duniya ƙasashe suna mararin su samu mutum irin wannan, mutum mai experience. Waye irinsa? Ku nuna mana a arewacin Najeriya. Mutumin da in ya tashi a addinance zai yi magana, a boko dai kai bayansa, a kuɗi kai a bayansa kake, a wayewa da influence komai Allah ya ba mu shi a arewa kyauta. Amma malamai sun yi amfani da wannan abin sun siyasantar, a ai dan Tijjaniya ne, a dan salafiya ne, a dan kaza, saboda a ruguza shi.
Wallahi Sunusi musiba ne wa musulunci in ba ku sani ba. Saboda wannan mummunar aqidar tasa ita yake burtso mu al'umma. Amma ga magargarin mutane ba su sani ba.
Duk fa wannan abin da yake yi, kar ku ce komai, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan komai yake wa Sunusi wannan ba saboda shi ba Tijjani ne. Na rantse muku da zatin Allah, yau inda su Khalifa Muhammadu Sanusi ba wahabiye ne, wallahi in ya fito ya dinga yabansa ya nuna saboda yana kishin musulunci, wallahi sai kun sha mamaki. Kawai yana riƙe da carbin Shehu Tijjani, wannan shine dalilin.
Gari mafi girma shine Kano a arewa, ba mu da dattijai a Kano, ba mu da manya a Kano. Gashi fitinan da idan ta taso ba wanda zai bari tana nema ta ci mu, amma a kasan nan ba wanda ya isa yayi magana, ana zaune ana gani ana shuru. Rigakafi ta fi magani, rigakafi ta fi magani. Saboda haka wannan abin da kuna gani karama ce, idan ba a ɗauki mataki ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ta taso arewa nan kaf ta ruguje kenan. Kuma dama plan din kenan, ya za a yi a ruguza mu.
Tun daga yadda aka yanke hukunci a jiya, duk mai hankali ko da ɗan gandujiya ne wallahi ya san an wawantar mata hankali.
Da wasa da wasa dai, ƙaramar magana ta zama babba, domin kuwa dambarwar da ake sha akan masarautar jihar Kano a hankali a hankali ta juye ta zama babbar rigimar addini, wato tsakanin Izala da Tijjaniya. Kuma ita wannan rigima dai ta ɗauko asali ne saboda shi dama Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ɗan Tijjaniya ne, hasali ma shine khalifa na ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma ta ɓangare guda Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi shi kuma ɗan Izala ne ko kuma a ce Salafiyya. To Sheikh Idris dai daga ɓangaren Izala ko kuma Salafiyya ya fito a fusace ya yi wa Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu wankin babban bargo, inda Sheikh Idris ɗin ya goyi bayan Aminu Ado Bayero akan wannan dambarwa ta masarautar Kano. A dalilin haka ne kuma wasu malamai su ma daga ɓangaren Tijjaniya kamar su Sheikh Abul Fatahi suka fito suka kare Sunusi Lamiɗon daga abin da Sheikh Idris ɗin ya faɗa. Wato dai a taƙaice abin sai ya koma sa'insa tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala. Wannan ne kuma yasa wasu malaman da ba sa ɓangaren Tijjaniya ba kuma sa ɓangaren Izala suka shigo, inda suka ja kunnen gwamnati da duk wasu masu faɗa aji a Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya kan cewa ya kamata su yi abin da ya dace akan wannan rigima ta masarautar Kano, domin idan aka ƙyale ta aka batta a haka za ta iya kai inda ba a yi tsammani ba.
Sunusi sharrinsa, sharrin Sunusi in ka kasa 100 da na Aminu, na Sunusi 99 ne sharri. Na Aminu Ado Bayero ɗaya ne. Me yiwa za ku ce me yasa na yi wannan magana? Ku biyo ni. Yawa, me yasa? Yawa, ya kamata mutum ya magana ka ce malam me yasa ka faɗi haka? To ga abin da yasa. San da yasa na faɗa ga sa ɗin. Na farko, Sunusi yana iddiyayin malanta. Kun san haka? Yana iddiyayin shi malami ne, kuma ɗan boko ne.
Alhaji Aminu Ado Bayero ba iddayin malanta. Mai iddayin sharrinsa ya fi komai, domin zai riƙa hukunci da ba na Allah ba, kuma jahilai su ruɗu da cewan shi malami ne. Ga mulki. Zai riƙa ƙarfafa bid'a ya rusa sunna, kuma jahilai su yadda. Saboda me? Saboda an ɗauke shi malami. Sunusi yana da shi malami ne. Wani abin da ƙila wadda ba sa Bauchi ba su sani ba, har ya sayi gidan rediyo nan na Bauchi na Gulo FM, ko ya saya ko masoyansa suka saya masa. Kun san littafin da ya saka? Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim. Amma taɓargazar da yake a ciki kare ba zai ci ba. Taɓargazar da yake kare ba zai ci ba. Duk sati ana so a nan Bauchi. Wanda hankalin mutum ba zai tashi ba sai in yana ya san sunna, ya san addini. Kuma jahilai suna ruɗuwa cewa shi malami ne. Dan hawansa da yi, ai kun ji hukunce-hukunce da riƙa isdari fatoyi da ya dinga bayarwa na in ka bugi mace matarka ta rama. Akan addini ya gina wannan, in ba ku sani ba. Aminu ya yi haka? Sunusi yana da aƙidar mace za ta iya sarautan Kano.
To bayan da Sheikh Idris ya yi wannan zazzagar akan Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, kuma dai dama kowa ya san cewa ba a ga maciji, akwai takun saƙa mai ƙarfi tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala, musamman ma ɓangaren Najeriya da Ghana da sauransu. Don haka ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya na Najeriya, Sheikh Abul Fatahi, ya fito ya kare Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, ya kuma mayarwa da Sheikh Idris zazzafan raddi.
Duk fa wannan abin da yake yi, kar ku ce komai, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan komai yake wa Sunusi wannan ba saboda shi ba Tijjani ne. Na rantse muku da zatin Allah, yau inda su Khalifa Muhammadu Sanusi ba wahabiye ne, wallahi in ya fito ya dinga yabansa ya nuna saboda yana kishin musulunci, wallahi sai kun sha mamaki. Kawai yana riƙe da carbin Shehu Tijjani, wannan shine dalilin.
A zazzafan saƙon da Sheikh Abul Fatahi ya aika wa Sheikh Idris, ya ƙara masa da cewa kaf arewacin Najeriya ba mutum mai nagarta kamar Sunusi Lamiɗo na biyu, saboda shi shi kaɗai Allah ya tattara abubuwa da dama ya haɗa masa. Don haka a cewar Abul Fatahi, samun Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu a arewacin Najeriya iya haka kaɗai babbar daraja ce kuma babbar ni'ima ce ga duk 'yan arewacin Najeriya.
Irin su Khalifa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano, wanda ba a Najeriya ba duniya ƙasashe suna mararin su samu mutum irin wannan, mutum mai experience. Waye irinsa? Ku nuna mana a arewacin Najeriya. Mutumin da in ya tashi a addinance zai yi magana, a boko dai kai bayansa, a kuɗi kai a bayansa kake, a wayewa da influence komai Allah ya ba mu shi a arewa kyauta. Amma malamai sun yi amfani da wannan abin sun siyasantar, a ai dan Tijjaniya ne, a dan salafiya ne, a dan kaza, saboda a ruguza shi.